Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa, sai bayanin wannan yastakhafuna minan nasi la yastakhafuna minallahi. Ita kuma istihara ce. Istihara haka neman zaɓi, kamar za a yi wani abu to mu jarraba mu ga abin nan akwai alkhairi ciki ko babu. To yadda ake gabatar da wannan aiki, sai a rubuta wannan yastakhafuna minallahi ga farar takarda, a naɗe a yi laya. A rubuta wannan la yastakhafuna minallahi, ita ma ga takarda a naɗe a yi laya. Cikin idan aka yi laya biyu, to sai a samu rere mai tsarki, sai a yi sai a jiƙa shi da ruwa a dunƙula kamar an yi ƙwai guda biyu. To a ciki kowane sai a sa laya ɗaya, kuma sai a samu ruwa masu tsarki. Bi ma'ana aikin dai ana son a riƙa tsarkakewa ga ma'ana dai tun farko da an yi alwala. In mutum ma bai yi ƙiyayya nafila, to mu dai ba a ce mana nafila ba, amma dai mutum ya yi tsarki ne dai ya gyara jikin shi, sai ya dunƙula abun nan biyu, sai ya samu ruwa masu tsarki cikin wani abu haka ko roba ko kwano. Sai ya ɗauko dunƙulen nan biyu gaba ɗaya sai ya nasa shi cikin ruwan nan. Jim kaɗan ya ga laya wadda ta fara tasowa, ita za ka fara buɗawa. Abin da ka gani to shi za ka aiki. In minallahi ta yi fara hitowa to abun gaskiya zai yi. In minan nasi ta fara hitowa to abun gaskiya sai a yi haƙuri da shi. Istihara ce. Da fatan malamanmu kun fahimci abin da nake nufi. Da neman ƙarin bayani, idan mutum zai yi tambaya ya iya dafa lamba nan cikin group ya tambaya, saboda gaskiya harkar private kenan jam'o'i magana ta yi yawa, in ba kaman an daɗe ana yi da mutum ba zai ba ka bashi amsa. Kuma dai cikin group kin ya fi amsa wadda kowa zai wadata. To alhamdulillah, ina muku fata alkhairi.